Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV mai albarka, M Kano TV. Da fatan kowa ya ɗau azumi lafiya a cikin wannan wato wata mai albarka mai alfarma. Yau ga na ga Mamman Bashar a cikin wannan watan Ramadan mai daraja mai alfarma. Sarki, barkanka da shigowa cikin wannan gidan TV namu mai albarka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Na'am.
Musbahu duniya ba Musbahu duniya sai Allah.
Gaskiya ne sarki.
To, muna godiya ga Ubangiji subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya kawo wannan watan azumi na Ramadana mai albarka. Allah ka yaye mana kurakuranmu, Allah ka buɗe mana hanyoyin samun mu, kuma Allah ya sa ya azumi lafiya a ƙare lafiya.
Amin amin. To al'umma musulmi, alhamdulillah, da fatan kowa ya sha ruwa lafiya a cikin wannan wata mai albarka. To sarki, alhamdulillahi, a cikin wannan wata da yawa akwai abubuwa da yawa, na san wanda sarki ba zai rasa abubuwa wanda suka burge shi ba. Daga fara yin wannan azumi yau gashi mun ɗau azumi na uku in Allah ya so ya da. Ko me yafi faranta wa Mamman Bashar Ɗan Liti rai daga fara shiga wannan azumi, musamman ga 'yan wasa, wasu an ce sun tafi gaban iyayensu, wasu kuma inda suke taimaka iyayensu, ga su nan dai daban-daban. Ko me Mamman Bashar zai faɗa da wannan?
To, na farko dai abin da zan ce, ina godiya ga Allah kuma ina godiya ga al'umma, saboda shekarar bana dai gaskiya abu ya zo da wata waibuwa daban wanda ba a taɓa tsammanin shi ba. Kuma na ga shekarar bana 'yan dambe sun nutsu, kuma bayan sun nutsu kuma ya zama da cewa ƙungiyoyin dambe su ma sun nutsu. Kowa ya tafi ya je ibada. Allah ya sa ibada lafiya a ƙare lafiya. Yawanci duka irin wannan yawace yawacen da 'yan dambe suke su ba koma nan a koma nan ba azumi, gaskiya ni dai ina ganin alamar shiru nake ji. Kuma ko da ke za ka fara azumin, fi sabilillahi shekarar bana ta canza, ko gyaran kundin da aka yi ne da dokokin da aka yi da kowa ya nutsu, gashi an tafi azumi ba cece kuce, babu hayaniya. To da gaskiya babban farin ciki ne. Allah ya sa mu yi ibadunmu lafiya, ƙare lafiya.
Sarki, akwai bambanci kenan zaka ce kamar da a baya, azumukan baya da ake ɗauka ya zuwa an shiga ciki, da akwai bambance-bambance da ka gani?
Eh, gaskiya akwai bambance-bambance da yawa, tunda kaga Musbahu ya zama da cewa 'yan kallo da suke Najeriya kowa ya nutsu. Ba tafi da hayaniya ba a ce wane ya ce ko an dakatar da wane ko an yi abubuwa daban-daban. Sannan kuma 'yan damben kowa ya kama jikinsa, shi ma babu irin social media da sauran abubuwa ne da irin faɗe-faɗe da sauran maganganu. To kaga ya alhamdulillah an samu da yanzu kowa hankalinsa ya koma wurin ibada. To kaga ba shekarar duk shekarar da kaga zaka ana tafiya da 'yan kallo, wannan ya ce kaza, wannan ya ce ƙungiya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, duk an samu dai waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne.
To haka ake so, abin ya fara zama business. Eh, to kaga abin godiya kenan zuwa ga Allah.
Gaskiya ne. To mu to kan karan kanku ku ƙungiyoyin dambe a faɗin duniya, wanda da yawa a baya duk an ga zama da kuka yi dokoki, kuma alhamdulillahi da yawa mutane sun ga canje-canje. Kowane irin ci gaba kuka fara samu daga wannan abubuwa da kuka yi? Ko mai Mamman Bashir zai faɗa da wannan?
To na farko dai gaskiya an samu ci gaba sosai fiye da yadda baka zamani. Tunda ba wanda zai shiga social media ya ce kaza ya ce kaza, kowa ya kula da sana'arsa. To kaga wannan babban ci gaba ne. Kuma irin wannan dakale-dakalen na 'yan dambe, su ɗauki kuɗin ka su tafi wannan garin, su kwashe kuɗin ka su tafi wannan garin. Bisa billahi an samu sauƙin wannan abubuwa. Kamar mu ƙungiyoyin dambe da muke da son zuciya mu ɗauki kuɗi mu ba mutum ba tare da doka ba da wani abu ba. Kaga da an samu an kiyaye waɗannan abun. Bai ka kira yaro ka bashi kuɗi a ce unguwa ka gane ba signing ba komai. To kaga da an kiyaye irin waɗannan abubuwan. To kaga ai an samu ci gaba. Sannan kuma cikin wannan azumin insha Allah nan da kwana 7 za mu zauna mu ci gaba da tsare-tsaren kundin nan da aka ce da za mu ci gaba da haɗe da su fito suka ba da dama kuma suke ba da shawarwari, mu ci gaba da gyara. Kasan kullum cikin gyara ake. To Allah cikin azumin nan za mu zauna mu ci gaba da conference bayan mun gama abin da kowa je tunaninsa ya nazarinsa, ya kamata a sa kaza, ya kamata a sa kaza a cikin yan kallon da su masu ba da gudunmuwarsu. Kaga a samu haɗa, a samu wanda za a haɗa kunnen kundin. To kaga ai godiya za mu ga Allah tunda Allah ya kama lokacin da za a yi irin waɗannan abubuwan.
Gaskiya ne. To wane ƙalubale kuka samu a ciki?
To ƙalubale, ka san da abin da zaka samu ba ka rasa ƙalubale abubuwa da, amma dai kalubalen dai ba kamar irin na da ba. Da dai komai ya tafiya saboda ma samu kalubalen an yi magana an gyara. To kaga ai kar gyara ake so dama. Ba wanda baya kuskure a duniya.
Kaga an samu an yi gyara, to kaga za a ce alhamdulillah, abubuwa dai ga san dai suna tafiya da yadda ake so su sabir insha Allah.
Mu ɗauko maganar jihar Kano, wanda a baya kafin mu shiga cikin wannan wata mai alfarma mun ji Mamman Bashir yana faɗa cewa wato idan Allah ya nuna mana bayan sallah akwai sabon lale na yara matasa wanda ba a san su ba, duniya za ta ƙoƙari ta san su. Wato wa'annan yara, Mamman Bashir, akwai su ne ko ƙirƙirarsa su za a yi ko kuma ƙara ƙirƙirar su za a yi?
Na farko, shekarar bana, ni abin da zan ce, duk wani babban ɗan dambe ya tabbatar da cewa shi babban ɗan dambe ne a san shi a duniya, to fa idan bai yi wasa ba zai yi deforming. You are deformed, dole ne wannan, saboda akwai yara matasa a wannan shekara da suka bullo wanda suke ganin cewa su ma su karansu ya kai tsauko. To kaga inda sun fito da su kurkuta dai baka da gaskiya za su bai caka. Amma in dai ka fito kuna dambe kamar tsofin yan damben nan irin gasar dai su dogo su a garkuwar cindo su a yi gasar duka, inda suka fito suka ce za su fito su idan mutum sun fi iyawa, sun fi yaran iyawa, kuma sun fi su gogewa. To amma in dai mutum ya koma irin na da ya laɓe ya ce a'a sai an samu kuɗi ko kuma sai ya yi wani abu, kaga to zai samu matsala gaskiya. Yaran kuma sun fito su ma su da kwarkwata, gasu nan su shagon jango, su shagon maru, su wane ne, su ba gasu nan dai da yawa ne, su sangon su waye, gasu nan su masallo su waye, duk gasu nan dai yan wasa da Yara matasa su shagon buka su waye, duk za su fito yanzu su ma su fice a wannan shekarar kakan za su fito su taimaki suna.
Yara matasa.
To kaga ai alhamdulillah, kaga za a samu canji fiye da yadda baka tsammani. Kuma balle nan jihar Kano, dan wanda za a yi na mai girma gwamnan jihar Kano, muna tunanin cewa mun dai rubuta da request ɗinmu, idan mun samu motar nan da muka ce to za mu sa naira miliyan 1 da mota. Amma yanzu dai za mu samu naira miliyan 3. Na ɗaya zai samu miliyan 3, na biyu zai samu miliyan 1.5, na uku zai samu 750, na huɗu samu, to haka da za mu raba kuɗin.
To ai a gabaki ɗaya sun tafi kusan miliyan 4 kenan.
A to ai miliyan 3, kaga na farko miliyan 3, na biyu miliyan 1.5.
To kaga miliyan 4.5 kenan.
To kaga na uku kuma za mu sa 750. To kaga na huɗu kuma za su bashi 350.
To kuɗi sun tafi kusan miliyan 5 da wani abu.
Yau to banda irin shirye-shiryen da za a yi na fiya fule da kuma idan mutum ya zo ya kai ya rage ya tafi inda za a abin da shi ba, kuma a ce duk wanda aka buge za a bashi kaza don ya samu walwala, ya samu kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
Kuma a baya kuma jami'a kaga yanzu abu da ya riga ya canza a jami'a. Na farko idan an ce za a yi ƙara damban nan a sati 2, to zai ƙaru saboda akwai dare. Tunda akwai wuta, za a sa wuta, idan aka yi sallah za a dawo. To kaga wannan abu zai ba da sha'awa daban.
A baya a cikin tsarin constitution ɗinku akwai kamar bayani wanda kuka yi, muna ganin duniya ta ga wannan bayanai da kuka yi, wanda kuka ce idan mutum ya sa doka, ya sa gasa, zai zo ya faɗi lokacin da za ta ƙare. Idan ya zo ya faɗi lokacin da za ta ƙare, kuma a yi ƙoƙari a ga ta ƙare a wannan lokacin. Kana ganin wannan tsarin har yanzu ai yana nan a ciki dai, ba ku canja shi ba ne ko?
To na farko ka san shi ba za mu ce a za mu ce lalle ka san shi abu zuwa ne. Shi dambe combat ne, jiki da jini. Ka san ba yiwuwa a doki mutum yau, gobe kuma sai ya sake dawowa. Ba mamaki ya ji ciwo kuma yana da masoya da za su jira ya dan samu sauƙi ya dawo. To amma dai maximum dai muna tunanin cewa bai wuce sati 4 ba ko sati 5 an ƙara wannan damben na gwamna, saboda muna shirye-shiryen muka cewa sarautar nan don muna so a yi ta ta inganta fiye da da. Don muna so gaskiya abin da muke so mu sa a sarautar nan mota da naira miliyan 2.
Ya batun cewa damben sarauta sai babbar sallah haka ake yin sa, haka ne ko? To wannan damben gwamnan jihar Kano ne wanda za a yi. A bayan mun ji kuna cewa da kun gayyato matasa da yawa wanda za su shiga cikin wannan wasa. Wanda ya taɓa ɗaukar wata gasa still yana cikin wannan wasa, ko kuma shi ma dai zai zo gwada ƙwanjinsa, za su zo su yi gamayya da wayannan yaran ne?
Na farko abin da za mu ce, kasan ita duniya mai sa ake cewa mutum ya tsufa ya yi mai ritaya. Ka kuma ba a san a ce mutum ya yi ritaya ba masu tasowa.
Haka ne.
Ko ba gane ba?
Na'am.
Sai abin da iya yan kallo na ƙasa masu bin abin suka yi magana. Da kaga a cikin yan dambe akwai yan dambe irin su Alasan wannan, su Ramadan, su wane ne, kaga wanda su dogon dogo da suka taɓa cin wani abu. To kaga idan aka ce idan yan kallo su ba cewa a cire su a ɗauko waɗansu a sa, to za a yi wannan abin nan dan muna jin comment ɗin mutane yan kallo, ko kai a ɓangaren kama za ku buɗe mana comment mu gani. Mu ga me yake faruwa. In sun ce eh a sa su, za a sa. Idan suka ce a ba za su sa ba, za su sa ba. Ko ba gane sai a fi alƙalima na al'umma Yawwa, na al'umma da suke bin wannan abu shine.
Ok, za ku duba alƙalima na comment ɗin mutane. Eh, to baka ganin cewa wasu sun riga kamar wanda suke cewa mu mun saba da wani, in ba wani muka gani ba ba za ma mu ji daɗin kallon damba ba? Me za ka ce da wayannan 'Yan sabo.
To shi ne sa muka ce ai comment yana nan. In suka baka, suka ba da comment, za a duba a ga cewa wanda suka fi majority, sai a ƙoƙarin cewa ya za a yi a san yadda za a yi. Dan ka san dole ne ƙarshen abu ai kullum tafiya ake yi. Yanzu da ai kaga ba su Alasan ba ne, ba su ma kai su shigo ba. Eh, ba su Ramadan ba ne, ba su kai ma sun su shigo ba, ba su dogon dogon ba ne, ba su kai. Amma in suka rutso suka kama suka man sangon, tunda ya buge Alƙanin Bello, ya buge Alasan, kaga sunan shi ya daga.
Ya tafi.
Idan ba waɗannan, to waye zai buge? Sallah kullum yaro ne. Dole sai ka shigo cikin manya, ka yi gwagwanya da manya, Allah baka nasara akan su, ka zama babba. Ka gani?
Akwai wani abu, sarki, da yake faruwa, zaka ga babban ɗan dambe wani zubin an ce zo zai damba da wani, sai ce ai yaro ne, ba zai da shi ba. Wasu amma suna ganin wannan kamar suna alakanta shi wai da tsoro. Ko me sarki ya kalli wannan abu?
To na farko dai tsoro ne. Ni ma kada kuma na faɗa tsoro ne. Tunda kai ma ai sai da ka bugi manya ka zama wani abu. Ba wani ɗan dambe da zai bugi babba ya zama wani abu. To da kan kace ba za ka yi da yaro ba, tunda ba ganin ka ba ne, ba dan gidanku ba ne ba, ko dan garin ku ne gana ma za ku yi wasa. Ai neman suna yake yi. Kowa ƙoƙari yake zama zakara, shi da zakara. Shi ne kai mu ce ba to bana shekara bana ma muna tunanin Allah ya da za mu ba da fair play.
Fair play wanda ya fi.
Daga bayan sallah, idan Allah ya kama ka shiga kakar season ɗaya ga sallah, za mu yi ta motar manyan 'yan damben nan, wane ne fi yawan kisa.
A kowace jiha ko kuma a iya Kano?
A kowace jiha a Najeriya.
Na'am na'am na'am.
Za mu tunda ba muna da ƙungiya ta ƙasa gabaki ɗaya, za mu tura mutane su dinga lissafi cewa a'a, ai wane ne muna so akalla ba ƙasar ba, idan aka zo kaka ta tafi ko aka yi rabin season, za a kaida cewa a'a, wane shine zama bana. Idan aka ɗau ƙarshen season, ya kamata a ce an ba shi kamar naira miliyan 2 da mashin na hawa wanda ya to shi ne zai ƙaro kowa zai da ƙoƙarin ya zai kaimi ya kai wannan matsayin.
Haka ne.
Idan Allah ya da muna ƙoƙarin wannan mun lissafa maka waye fair play wanda ya fi kowa iyawa daban kuma ya fi kowa ya kawo kisa a ƙasa gaba ki ba wai sai jihar Kano ba, duk inda kake in dai aka ba da kisa masana.
Za ku ware Na'am, idan Allah ya ba wa wani ya ci wannan gasa wacce kuka sa ta fair play, za ku ware wata jiha ne wacce za a yi masa wannan biki na wannan kyauta, ko kuma a jihar da ya fi yin kisa nan za a yi masa?
A ai za mu duba cewa ina ne za mu samu crown, ina ne za mu samu yan kallo wanda za mu bashi a jami'a, za mu yi a jami'a za mu bashi, ko a Lagos ka ce a jami'a za baka. Eh. Tunda jami'a ta kirkiri wannan abin nan, mu da yan jaridun za mu duba yan jarida kamar ko su waye, su Al'ami, su waye, duka wani ɗan jarida, wane yayi kisa, a ɗaukar mana cewa wane yayi kisa, wane yayi kaza, a ɗauke wani, wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza.
Aje a can, aje a can, aje a can. Aje.
To sai a ƙoƙarin ya za a yi a lissafa kisosin da wani kuma za ku dinga dora wane shi ke da kisa kaza, wane shi ke da kisa guda, manyan yan dambe, muga cewa wane ne ya fi kowa, inda za a ɗauki zakaran dambe na duniya gaba ɗaya a bashi. Ba wai zama ka ce a'a kana kuma wa fi yawan dambe, ka san yawan dambe daban, ka gane, kisa daban. Kana yawan dambe kuma kana kisa, za a duba cewa wane ne ya cancanta kuma da yan kallo da kwarjini da sauran mai duka da za a rada a zauna da masana a cewa wani ne ya kamata tsinta bashi, a bashi kamar miliyan 2, a bashi mashin nawa, zai jawo waɗansu su yi ƙaimi a kan harkar damben.
Yawwa, kawai iya akwai na biyunsa ko kuma iya ɗaya za Eh, shi ma in aka auna aka ce wannan na Eh, wanda suka
A za a na biyu ma za a bashi wani abu. daga na biyu har na uku, har na huɗu za a bayar. Dan na biyu zai iya zama wata lashe dage ya zama na ɗaya. Kuma na uku zai dage ya zama na ɗaya. To wannan za a yi har na biyu har na uku za a yi Allah ya
Wanda ya fi kashe-kashe, ba yawan damba ba.
A da yawan damban da ya kashe-kashe, ai duba za a ga menene strategy ɗinka. Kana yawan dambe a sati Misali ya kamata da ai ya ga za a duba in ka fi wani ya kai ma ka san kuma wani.
A sati ka yi damba sau nawa?
Kuma akwai yawan kisa, akwai yawan kuma kwarjini na fans na yan kallo, duka da irin waɗannan insha Allah za a Za a duba, yawa, za a duba ga wake insha Allah.
Ok, duk za a rubuta su. A gani. Gaskiya ne. Eh, Mamman Bashir Ɗanliti, jami'a ta shahara misali kamar gurin renon 'yan wasa, kuma alhamdulillah kamar sauran jihohi su ma duka su ma sun yi ƙoƙari a wannan karo, su ma suna kwaikwayon jami'a da ƙoƙarin su ma su taso da wasu su rena, ko in ce a baya ma su ma suna renon wasu. Sai dai mu ce ita jami'a ta mai da hankali ne kusan akai akai inda take fitar da 'yan wasa akai akai misali. Amma a wannan season din wanda su ma wasu makota su ma sun kwaikwaya, ya Mamman Bashir ya ji a ransa da farin cikin wannan abu da yake faruwa?
To gaskiya Musbahu, ba taɓa yin ma bana, ba taɓa yin ma yadda ake grooming ɗin ɗan wasa ba irin bana. Sauran jihohi gaba ki ɗaya, ka san idan gumu ta yi gumu, dole ne za a gane cewa bari ku reni waɗansu. Saboda su da kansu ƴan masu ƙungiyoyin dambe na Najeriya sun gane cewa idan babu renon nan, matsala za a samu. Kamar yadda muke faɗa, suna ganin kamar a to yanzu kowa ya riga ya ɗauka, ƙoƙarin yake ya za a yi a samu wani ya taso, ya za a yi a samu wani ya taso. To kaga za an Allah da aka haɗu nan da shekara 2 ko shekara 3, za ga cewa Yan tashi sun yawa a Najeriya, ko ba gane ba, yan tashi sun yawa. To wannan ƙoƙarin da ake, gaskiya muna yabawa ƙungiyoyin dambe na Najeriya da suke ƙoƙarin grooming ɗin yara matasa, sun gane cewa fa ba wai sai babban ɗan dambe ba ne. Kullum jami'a tana faɗa cewa yi ƙoƙarin ka gina ɗan dambe, zaka ci amfani fiye da wanda aka gina shi. Kullum ina faɗa ga social media tana cewa a ni na fi jin tsoron wani wanda ya taso ba san shi ba akan wanda aka san shi. Ka gani? To Allah da dai gaskiya alhamdulillah mun sanar cewa ƙungiyoyin dambe gaskiya suna ƙoƙarin grooming ɗin ɗan wasa, kuma haka so ki so a cigaba da grooming ɗin 'yan wasa.
Akwai yara wanda suka taso wanda muka ga duniya an ɗan kyallara duniya su, musamman yara da suka taso daga ɓangaren kudu wanda suka to a nan jihar Kano, wani yaro a Basolo Masolo da kuma Bahagon na Isa Kasa, wato Bahagon Shaban kenan na Isa Kasa, da dai yara wanda suka taso daga garin Hadeja. Ko me sarki yake ganin tafiyar su wayannan yara matasa da suka yunkuro?
To na farko abin da zan ce, kaga da mutum da ɗaya muna faɗa cewa muna so a cigaba da damben Haɗeja, saboda damben Haɗeja dan za a samu kudawa da za su shigo. To waɗannan yara suka shigo, da mun san za a yi haka, in dai ana yawan damben to za a samu yara wanda za su shigo. Amma problem ɗinsu ɗaya ne, abin da ya samu in dai suna samun abin da za su tura iyayensu gida a yi musu noma, su manoma ne. Nuna noman shinkafa, wannan neman ga nan dai, wannan noman wannan. To idan ba ce ba a kuɗi za su samu kuɗi za su aikawa iyayensu su musu noma ko su wani abu, to za su samu matsala. Amma in Allah ya yarda mu za mu iya bakin ƙoƙarin mu, kuma da yan kallo na kudu masu ƙaunar dambe su dinga taimakawa yaran nan sababbi. Ba wai kawai na ga aiki na ga aiki a kawai ai dambe na ga aiki a kai kai ƙoƙari, a dinga dan taimakawa ɗari da kobo, ka gani, kuma ƙungiyoyin dambe su tallafa musu da cewa abubuwa wanda su na inganta rayuwa, tunda ka san komai ya zama kuɗi ne a Najeriya.
Haka ne.
Yanzu komai a duniya kuɗi ne, sun samu ɗan abin da za su rufa kansu asiri. In Allah da za a samu fiye da su ma, waɗansu ma su fito in Allah ya yarda.
Haka ne. To, masu kallon mu, kuna jin mu da Mamman Bashir, wanda idan Allah ya so yarda, idan azumi ya raba, ko kusan mu ce mun taho a ƙarshe-ƙarshe na Ramadan, akwai hira ta musamman wacce za mu yi ta live in Allah ya so yarda da Mamman Bashir. Mamman Bashir, me sakonka?
Yanzu kaga kamar fishin Argungu, ai yanzu kaga fishin Argungu, kaga ai an yi abubuwa daban-daban, gaskiya wanda ya kamata a ce an ƙara inganta abun fiye da yadda baka tsammani.
Haka ne.
Dan dai fishin ɗin na bana shekara 8 ba a yi ba, kaga an yi dai abin kirki, kuma an zo a shi ba a samu abin da ake so 100% ba.
Menene wanda ba ku samu ɗari bisa ɗari ba?
Ɗari bisa ɗari a ce ka gane an buga dambe, kamata a ce an buɗe wa dambe a fishin Argungu, an buɗe wa dambe nashi wuri na musamman wanda kawai dambe da kokowa ne za a yi. Dan shine al'adar mu, kuma shine abin da yake ƙara bunƙasa. A ce stadium ɗin da za a yi dambe da kokowa, ya zama da cewa wannan stadium ɗin shugaban ƙasa ko gwamna ko sarki wannan wasan kawai zai ci, saboda wasa ne wanda yake ɗaukar al'umma daban-daban. Kaga dai bana da aka zo mutane sun cinkashe, an cika an cika, yan sanda suka kawo wurin masu makalla abu suke yi. To kaga abu ne wanda ya kamata yana da daraja, yana da muhimmanci.
Wato a ce an ware masa guri.
Yawwa, an ware misali kowai dambe ne za a yi. Dambe ne za a kawo yashi a zuba, kaga ba samu damben gaba ɗaya an yi ba, an yi guda biyu, kuma kokowa ma ba an yi guda ɗaya ba. To akwai duk ba ƙarasa ba, kuma ka san a fishin in aka yi abu ya riga aka wuce an wuce, ba sake dawowa daga baya za a zo a yi ba. To muna fatan dai abin da hukuma ta fishin Argungun ta ware wa dambe wurin ta event ɗinta daban, ya zama da cewa an yi tsaya an buga damben fiye da yadda baka da kuma officiating ɗin wani su officiating ɗin wani abu, a tabbatar da cewa komai nasu init ya zama ɗan damben wurin kwanan su init, ya zama da cewa kamar yadda ƙasar Senegal take buga wasanta da ƙasar Nijar take buga wasanta, ya zama cewa fishin Argungu an ware masa budget nasa na kansa, wanda zai zama da cewa wannan damben za da kaga ita Argungu tana tashi shi da dambe.
Ka je ka zauna.
Can da masanta da mahauta suka ɗauko abubuwa, kaga wani abu da aka yi, na ga wai an ja an sa igiya, wai mahauta da masunta. Amma dai abin mamaki musu bawu, ga mahauta irin ku ne kula kula.
A to yanzu wannan igiyar da aka ja su aka janye.
Gashi an janye An janye ku mahauta.
Mahauta, a wannan an zo da sarrai sarki.
Wallahi. Wallahi mahauta aka janye musu bawu.
Eh, to amma ina ganin musuntan ne suka biyo a gurin, shi yasa aka hada wannan.
A su sai da na kawai kwari suka wani mukunci nama.
Na wasu ana rubin kifi ya fi.
Ya fi nama ke.
A wajen ina za a haɗa nama da kifi?
Wallahi to.
Ai nama ya fi kifi ai.
To kaga nan irin wannan abin wasa da damar da taso da ainihi asali daga jihar Birnin Kebbi. Shi Argungu kaga abu ne mai ya kamata a ce an ware mishi abinsa daban nasa da kansa, saboda ya fi kowanne mutane ɗaukar ɗan kallo. Ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
To ni na fatan Allah sa dai wanda suka shugabanci kuma suka ɗan yi kwamiti da tsohon deputy gwamna ya yi ƙoƙari gaskiya da ma'aji. To gaskiya duk sun yi ƙoƙari akan wannan abubuwan Da aka yi na Argungu.
Gaskiya ne.
Fatan a ce duk shekara kuma za a yi, shugaban kasa ya ba da dama duk shekara a ce za a yi.
A yi wannan wasa kamar yadda aka saba. To masu kallon mu dai duka duka nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Mamman Bashar Ɗanliti, wanda ya shigo cikin wannan gidan TV namu mai albarka kamar yadda kuka sani, M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano. Kar ku manta dai muna tare da shi idan Allah kai mu tsakiyar azumin nan, ko kuma in Allah ya so yadda mun tafi kusan ƙarshe ƙarshe, akwai hira ta musamman da zamu yi. Muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma. Mamman Bashar, ga shaddodi nan ka gan su iya jere.
Musu babu gaskiya.
Yauwa, to saboda haka Har da rigunan yara.
Har da rigunan yara.
To wanda Allah ya kawo, insha Allah rabbi, shi ma zai ƙoƙari ya zo ya siyo na kaya.
Kuma ana siyan maganin ulcer da azumin nan kuma.
Ana siyan maganin ulcer ai da yawa sarki, akwai wanda ulcer ta dame su, idan kuma Allah ya taimaka suka sha suna samun sauƙi da samun su yi azumin su a cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Muna muku fatan alkhairi masu kallon mu, ku ci gaba da biyon mu. Mun gode, mun gode.